Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuma a baki kashi na 14. Kamar mahaukaciya na nufi bakin titi ina tafe ina haɗe hanya har Allah ya haɗa ni da ɗan sahu. Hawanta na tare da kifa kaina ina ci gaba da kukana. Hajiya, ina muka nufa? Na ji murya mai ɗan sahun cikin kunnuwana. Ɗorayi. Na ba su amsa cikin kuka. Har muka ƙarasa unguwarmu ina kukana sai da ya ce min mun ƙaraso, sannan ɗago kaina gabana ne ya faɗi. Tunawar da ne ashe da maganin da jakar duka na watsar da su garin gudun ɗazu. Dabircewa ne bayan na sako ina faman kame-kame ina raba idanuna na rashin makama. Kin ga, na san abin da ke damun ki, ki je gida, Allah ya kyauta, ki bar kuɗin kawai. A jiya zuciya na saukar mai mai ƙarfi tare da yi mai godiya, sannan na kama hanyar gidan in na kai tsaye. Tun daga bakin ƙofar gidan nake faman ƙwalla mata kira kafin na ƙarasa a girtse na kutsa kaina cikin gidan ba tare da na yi sallama ba. Inna, inna, na faɗa a firgice cike da ɗimuwa. Ta ƙaraso gabana tana mai cewa, Humaira, lafiyarki? Daga ina kike haka? Na kayanki da ƙasa. Ban ɓata amsa ba, illa gaban firiji ɗinta da ke tsakar gidan da na nufa na buɗe ruwan falo na ɗauko babban roba. Sai da na buɗe sannan na kafa kaina a cikinsa. Na shanye shi tas saboda bushewar da maƙoshi na yi. Sannan na yarda jarkar duk tana tsaye tana kallo na, babu ko ƙiftawa. Fashe mata da kuka na ina mai ɗora kaina saman kafaɗinta. Wallahi inna, shi na gani. Ki zo mu je na nuna miki shi, wallahi shi ne. Na faɗa ina kuma ci gaba da kukana. Waye shi kuma, Humaira? Ta faɗa ita ma a gigice. Ya Umar inna, na gani kamar baya hayyacinsa da kayan datti, amma wallahi shine inna. Duk da na gansa a tsananin hauka, na iyayi na domin ganin na kamo sa, ya guje min inna. Ki zo mu je wajensa, kar a sabauta miki rayuwar ɗanki, domin a yanzu da ni da ke da 'ya'yansa muka fi muhimmanci a gare sa. Na ƙarasa ina mai fashe mata da kuka. A jiya zuciya ta mayar tunawa da bayanin Umar da ya mata akan ya shigo Kano kan wani kes, amma baya son ma kowa ya san da zuwan nasa. Cikin tsanaki ta jawo ni jikinta sannan ta yi hanyar ɗakin ta da ni. Sai lokacin na ƙare wa ɗakin in na kallo. Ashe haka aka narka dukiya cikinsa? Akan wata haɗaɗɗiyar wayar ta zaunar da ni sannan ta nufi ɗakin gadonta. Wayarta ta ɗauko ta zo gabana ta zauna daga gefe na. Layin ta shiga kira amma har ta katse ba a ɗauka ba. Sai daga baya wayar tata ta shiga ringin. Handsfree ta ɗago tare da yin sallama a nutse. A jiya zuciya na sauke jin dakakken muryar shi a cikin wayar yana gaisar da inna. Sannan yana mai bata haƙuri akan yana sallah ne yasa bai ɗauki kiran nata ba. Humaira ce ga ta zaune ta zo min da maganar ta ganka a wani hali. Da fatan dai kana cikin ƙoshin lafiya ko? Ajiyar zuciya ya sauke wadda na ji ta har ɓargona kafin na ji ya ce mata, lafiya ƙalau inna, kin gani ma sallah na idar, amma wace Humaira? Har da rai inna ta yi kafin ta soma masa faɗa. Ta gidan ubanka ja'iri kawai. Don ubanka yarinya ta ganka cikin wani hali ta zo min a gigice sannan ka nemi baɗa mata yaji cikin idanunta. To Humaira matarka uwar 'ya'yanka, in baka gane ta ba ai zaka shaida Islam ko? Dariya saki yana mai cewa, haba innata, mai da wukar sai ki ce min yarki ce ta ganni. To ki ce mata ba ni ba ne ba, ta ma daina wahalar da kanta. Wata irin kunya ce ta kama ni nan da nan na ji na muzanta da wannan yarfin da ya min. Amma kafin na yunƙurin furta wata kalma na ji muryar inna na cewa, ai waƙa bakin mai ita ta fi daɗi mara mutunci. Ga ta ai sai ka gaya mata da kanka, ni sallah zan yi. Ta faɗa mai tana miƙon wayar saman cinyata. Wata iriyar mummunar faɗuwar gaba na ji a cikin dukkan ilahirin jikina lokacin da na ji sautin aman muryar shi a cikin dodon kunne na yana cewa, tsananin soyayyar tawa ce ta saka nake miki gizo? To in ma mafarki kike sai ki maza ki farka, domin ni ɗin nan dai ne miki nisa yarinya. Ya ƙarasa faɗin magana yana fesan iskar bakinsa ta cikin wayar. Wani malolan takaici ne ya zo min wuyana. Na yi matuƙar nadamar jin furucin nasa gare ni. Hello, na san kina ji na, shiru ko kika yi? To da kika ce wa inna kin ganni a wajen bypass, ke uban me ya kai ki wajen? Na san dai nan ba area mu ba ne ba. Ni dai dan Allah ki rufa wa ‘ya'yana asiri. Kada ki soma kule-kule domin na san halin jarabarki. Ba lallai ki iya riƙe kanki ba. Kowace lokacin ke kike ribata na. Ya faɗa da wani irin salo na rainin hankali kafin ya katse wayar ƙit ya bar ni a dashe. Tsananin tashin hankalin zulumi, fargaba da tarin nadama su ne suka saka numfashi na fitar wucin gadi. Wani irin kuka ne mai ƙarfi ya taho min cikin azama. Na saka hannuna na toshe bakina kafin na kuma jin wayar ta yi ringin. Ban ɗauka ba kuma ba ni da niyyar ɗagawa, illa kukan da na ci gaba da yi na tara nadamar me ma ya kai ni wajen shiga hurumin da yanzu na san ba nawa ba ne. Umar dariya kece da ita, ya san tana can tana kuka domin Allah ya bata arhar hawaye. Cikin mugunta ya kuma kiran wayar domin ya kuma hargitsa ta a karo na biyu. Ni kuwa hararar wayar ma nake ina ci gaba da kukana. Humaira, ɗaga wayar nan, lazumi nake yi. Na jiyo muryar inna daga cikin ɗakin gadonta. Babu yadda zan yi in yi mata musu. Dalilin haka yasa na ɗauki wayar na kara a kunne na.
Ba tare da na tanka masa ba. Na san kina ji na kuka kike yi saboda na ce ne miki nisa ko? Aisha, mai matata ta miki kika mare ta? Tsabar baƙin ciki da hassada ne na ta aure miki tsohon mijinki yasa kika ɗaga samudawan baƙaƙen hannayenki masu kama da na mai walda kika zuba mata a fararen larabawan kumatunta ko? To wallahi kin ci bashi, domin ki tara karan mu da ke ba zai yi daɗi ba. Da sauri na miƙe tsam na fita waje, takalmina na zura a ƙafata. Na ma fice a gidan gaba ɗaya, wayar tana kare a kunnena. Na yi hakan ne domin kada ina ta ji raina a tsananin ɓace na ce masa, "Dakata ya Umar." Na buga masa tsawa. Da farko maganar da kake a kaina ta wai kar ne kule-kule saboda yaranka. Shin ka manta magajiyar gidan karuwa ka aura ne ƙarewar kule-kule? Sanin kanka ne yaya tarbiyyar gidanmu take, ka san hakan baya cikin tsarina. Na kuma numfasawa na ɗora da maganar matarka kuma, da kai da ita duka ba kwa gabana. Bana ta taku domin wutsiyar raƙumi ta nisa da ƙasa. Har abada ne maka nisan da ba za ka taɓa kamo ni ba, kuma bana fatan ma na ƙara wata rayuwa da kai. Abu na gaba, ko a ɗazu darajar ‘ya'yana ka ci da har na nuna damuwata a kanka. Na yi hakan ne saboda makomar yarana, amma ba don kai ba. Kuma ka saka ka aje a ranka, ba a sauya wa tuwo suna. Har abada ƙiyayyar nan da nake maka ba zan daina ta ba. Haka zalika ni aure na ma ya kusa, saboda haka sai an jima ma. Bai bari na katse wayar ba, na ji sautin masifarsa kamar zai faso wayar ya fito don jaraba. Aisha, don ubanki ni sa'anki ne? Aisha, ki jira ni na zo ne miki rashin mutunci. Ni za ki duba ki faɗa maganar banza da tawafi? Mamaki ne ya kama ni, to me ya jawo abin zagi a nan? A'a, magana fa kai fa aka baka amsa, ni kam ka daina zagar min ubana. In kai baka ganin darajarsa na ya haifa ya baka, ita ma ta haifa ta bar maka, to ni na san ciwonsa. Ya ishe ka haka malam, ya isa kuma ka zo ɗin in ka cika kai ɗan. Bai bari na ƙarasa ba ya kuma katse ni. Humaira, zagi na zaki? Na ce zagi na zaki saboda kina takama da mai mata da 'ya'ya takwas ya zo ya taya ki, saboda fa tsabar baƙin jinin ki tunda kike zawarci ba uban da ya taya ki. Haka nan zaki haƙura ki zo na zo ki koma ɗakin ki ki yi renon 'ya'yanki da na kishiyarki, domin bana hango alkhairi ga wannan dattijan da ya fito miki. Takaici, mamaki, zulumi, fargaba su ne suka dirar min a zuciyata. Ya Umar, wa ya ga maka wanda zan aura? Na faɗa cikin tuhuma. Wa ya ce miki komai naki ba a tafin hannuna yake ba? Shi ma ɗin da yaya aka cusa miki shi? To albashirinki. Baba ma hango baƙin jinin da zaki yi shi ya sanya ya laƙaba min ke a wancan lokacin. Ya faɗa yana ƙunshe dariyarsa saboda jin sautin kukanta da ya a fili. Wallahi Allah sai ya saka min duk abin da kake aikatawa a kaina kai da Allah, aikin banza. In ba tsabar saka idanu da baƙin ciki ba, me ya ba ma tare ma sai ka bi diddigi na? To ka je, ba za a koma gidan nakan ba. Kuma 'ya'yan ma ba na so, ka je ka tarke su. Wallahi ko a hanya na gansu ba zan kula su ba, kuma kai ma ko a hanya ka gani kada ka nuna ma ka san ni ko gidanmu kada ka kuma takowa, tunda ba gidanku ba ne ba. A wannan karin ya kasa saita dariyarsa sai da ya dara sosai. Lallai ƙuruci dangin hauka, 'ya'ya biyu amma har yau bata sauya ba. Ashe da kwanto ta masa, da kwanto ta masa halin nan na nan. Gidanku tun kafin ki san zaki zo duniya nake rayuwa a cikinsa. Haka zalika ko a yau ma na cewa ba za ki koma, to fa zai ƙara bani sabida ba mai iyawa da cin abincinki ai sai ni ɗin. Kuma ni ba bin diddigin ki nake ba, sai dai ke ko ke ce ke bin nawa diddigin, mara kunya kawai. Kuma na san ba za ki taɓa kallo na a hanya ki ƙi kula ni ba, tunda kika iya rungumar mahaukaci mai kama da ni. Na san ko iya nan aka tsaya da wasan, wallahi na yi miki illa. Ƙit ya kuma katse kiransa ya bar ni da takaici. Da ɗimbin takaicin baƙaƙen kalamansa gare ni na koma gida. Idanuna jajir, na ci kuka na gode wa Allah. Domin ya Umar yau ya cuce ni kuma ya gama da ni. Da anti na ci karo tana ɗibar ruwa a rijiya, da kallo ta bini tana nazari na. Ni kuwa sallama kawai ne na faɗa ɗaki tare da zama a saman gado. Ina ci gaba da kuka na ga wayar inna a hannuna. Sai da na yi kusan mintuna 5 a zaune sannan anti ta shigo ɗakin namu. Humaira, na ji muryarta a cikin dodon kunne na. Na'am anti. Na faɗa a cikin kukan takaicin da nake yi. Na kika tsaya tun la'asar daga asibitin, ina kika nufa? Ya na ga kina kuka sannan ban ga jakarki ba? Gabana ne ya faɗi saboda na rasa amsar da zan bata. Haka na ci gaba da kuka na yin duniya anti tai da ni na ƙi magana. Daga ƙarshe ma masifa ta kama min da ta gaji sannan ta ɗora da cewar bari baba ya dawo. Tana fita na miƙe tsaye na je na yi alwala na dawo ɗakin mu. Sallah na ina idarwa na kira Anisa akan ta miƙa wa inna wayarta. Ana sallar isha'i na haye saman gadona na kwanta saboda ban shirya amsa tambayar baba gare ni ba. Sai da na kwanta sannan ƙafata ta ce bata san zancen ba. Haka ta saka ni a gaba da zafi ina kuka ina ja mai Allah ya isa. Da ƙyar bacci ya awon gaba da ni. Ko da asubahi ma da ƙyar na sallar asubahi. Ina idarwa na koma gado, sanin ranar weekend ne.
Ya sa na sha malamin bacci na raina fes. Wajen ƙarfe 10 safiya na tashi raina a ɓace. Haka zalika idanuna sun yi ja tare da kumburi. Yunkurawa na tare da fita da tsakar gida, sai da na ɗora ruwan wanka sannan na je ɗakin anti muka gaisa. Daga nan ne ɗan ɗakin Umma cikin ɓangaren ta. Lokacin ne Umma ta tare ni da farin cikinta akan cewar wannan bawan Allah ya ce wa shugaban makaranta dan Allah yau zai zo wajena, saboda nan da next week zai bar ƙasar. Tsananin jin kunyar Umma ya sa na amince mata. A take kuwa ta kira mai makaranta a waya, wato matar ƙaninta, ta sanar mata da amincewata. Sannan muka sallama na fito waje. Gaban murhun da na ɗora ruwan ɗumin ne na je domin na duba ko yayi zafi. Ko da na duba ruwan yayi ɗumi, saukewa ne na zuba a bokitin wanka. Na faɗa ban ɗaki, sai lokacin na lura ashe al'ada ta ce take zuwa a yau ɗin, saboda yadda na ji ɓacin rai mai tsanani a tun tashi na a baccin yau. Sosai na gyara jikina sannan na yi wanka na fito abina. Kicin na je na haɗa ruwan shayi marar siga, haka zalika ban saka madara ba. Na nufi ɗakin anti ina kurɓa saboda yadda yake warware min hanjina. Humaira, zauna nan. Daman jiran ki nake, ba wai rabuwa ne da ke ba. Zama na kaina a ƙasa ina mai kurɓar shayin da ke hannuna. Humaira, jiya ina kika tsaya, sannan kuma ina jakarki? Ƙasa ne da kaina, ba zan taɓa gaya mata abin kunyar da na yi ba. Anti, suna gidan inna. Na faɗa kaina tsaye. Da mamaki saman fuskar ta na ta ce min, me kake gidan inna bayan na san tunda kika rabu da Umar baki sake kai mata ziyara ba? Gumi na ji ya soma keto min abinka da rashin sabo da ƙarya. Da ƙyar na ƙaƙalo wata a karo na biyu na ce mata, inna, yadda ya tsana ke min zafi, wallahi na ɗauka mutuwa zan yi. Shi yasa na dawo daga wajen likitan da na ga can ya fi min kusa na sauka. Wallahi na ma jima a gida don har ta kira min su Islam muka gaisa. To kukan da Islam take yi ne a kaina yasa na manto jakar na taho ina kuka. Na faɗa ina mai neman gafarar Ubangiji na a bisa ƙarya da na yi a yanzu. Murmushi anti ta yi sannan ta dube ni. Babu wani nan, ke dai kawai ki ce kin biya ta can domin ki ji muryar yaranki, wato Humaira. Wannan tunanin yaran ne yake hana ki cin abinci kwana 2. Me yasa ba za ki fawwala wa Allah komai ba? Ajiyar zuciya na mayar ta jin daɗi, saboda a da da na ji ta ce ba wani nan, wallahi na ɗauka ƙaryata ni za ta yi, amma da na ce wannan furucin sai na ji matuƙar daɗi a raina. Anti, ni fa ba dan su na je ba, wallahi anti da gaske nake. Na faɗa cikin shagwaɓa. Dariya anti tai tana tsokana na akan na ƙi daurewa da rashin ƴaƴana, musamman a yanzu da na san ƙawata ke auren babansa. A zuciyata nake cewa lallai anti ba za ki gane yadda kishi yake ba, tunda baba bai taɓa miki kishiya ba. Amma wallahi abin nan ya taɓa ni, duk da ba ma tare da ya Umar, amma ba ni ba masoyi na ma na san sai ya ji min takaicin wannan cin amana. Amma a fili murmushi ne mata, kana na soma rattaba mata bayanin zuwan wannan bawan Allah. To Allah za a miki mafi alkhairi, amma ina ta addu'a akan Allah ya bayyana gaskiya. Ki koma ɗakin ki saboda ina tausayin ki a shekarun ki a ce kin yi aure biyu kin soma raba ƴaƴa. Ƙwalla ce ta tarar min a kurmin idanuna, ba tare da na bari ta gani ba na goge na ƙaƙalo murmushin yaƙe ina mai amsa mata da amin. Tashi ne na nufi ɗakin mu. To wannan ranar na yi sa ne cikin kasala da faɗuwar gaba. Kuka kam na yi sa kamar babu gobe, saboda jikina yana bani ƙila in wannan mutumin ya zo to fa aure na ya zo, saboda zan amince masa ne kawai ya auren domin na nisanta kaina da Umar. Ƙarfe 5:30 yamma ya zo, lokacin ina cin abincin rana. Umma ce ta aiko Sadiya ɗiyarta akan shugaban makaranta ta mata waya cewar yana waje. Hijabi na ɗauka dogo fari tas na ɗora akan dogon rigar da ke jikina. Na ɗan fesa turare kaɗan sannan na fita, sai da na je wajen anti na gaya mata sannan na fita ƙofar gida gabana na faɗuwa. Babban mutum mai kimanin shekaru 45 na gani tsaye a jikin wata farar Honda a ƙofar gidanmu. Cikin natsuwa na ƙarasa gabansa saboda ya haife ni ba yaro ba ne. Har ƙasa na tsugunna na gaisar da shi. Cikin farin ciki ya ce min, tashi tashi ‘yan mata, barka da yamma my baby. Gabana ne ya faɗi, wata kunya ta kama ni. Na miƙe na ɗan raɓe daga gefen shi. Baby, babu wajen zama ne? Ya faɗa yana washen bakinsa da ya ci goro domin ga yanan jajar. Ba tare da na masa magana ba na wuce gida. Sallaya na ɗauko mai na shimfiɗa masa a ƙofar gidanmu. Saman dakalinmu na je na gaya masa ya zo muka zauna a kai. Bayan mun kuma gaisawa nan ya soma min bayanin kansa a taƙaice. Da farko sunana Alhaji Sa'id. Ni haifaffen garin Kano ne kuma ni ɗan uwan Hadiza ne. Yarana takwas, matata ɗaya. Dalilin ƙarin aure na shine matata ba ta kula da ni. Da sauri na ɗago saboda mamakin jin kalamansa. Ɗayan giraye, yes, bata san tattalin miji ba. Haka zalika komai na kawo mata ba ta gode min sai rainuwa. Wannan dalilin yasa a yanzu na sawwaƙe wa kaina da wahalarta. Komai nawa nake dire shi a ɗakina in ci abin da raina ke so. Haka zalika ga rashin kunya kala-kala.
Hakan yasa nake kulle ta a ɗaki ne mata ɗan banzan duka. Daga baya kuma ta ɓullo min da rashin bani haƙƙin kwanciyar aure. Shi ma sai na ɗaure ta da igiya na haye kanta ne bijiri na hankali na kwance. Wannan dalilin yasa nake son na ƙara aure na huta. Gumi ne na ji yana keto min ko ta ina. Sai da na yarfe sannan na ce mai.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai nake muku fatan alkhairi.
Bismillah.